Crown Prince na Saudi Arabia Mohammed bin Salman ya kira takwaransa na Amerika, wato Donald J. Trump, akan cewa kar ya kai hari ƙasan Iran. Ya ce sulhu ya fi alheri akan kai hari. Wayansu majiya ma suka ce ya gaya wa shugaba Trump akan cewa harin ya yi, ya ce shugaba Trump yana destroying ɗin Gabas ta Tsakiya saboda ƙasan Isra'ila. Ya ce ya daina son kansa, yana destroying ɗin ƙasashensu, ƙasashen Larabawa, saboda ƙasa ƙwaya ɗaya, wato ƙasan Isra'ila. Wani majiya ya an gano cewa abin da Crown Prince na Saudi Arabia ya gaya wa shugaba Donald Trump kenan. Sai dai Axios sun je embassy na Saudi Arabia da ke Washington DC, inda su tattauna da jakadan Saudi Arabia da ke America akan su tattauna akan abin da Crown Prince na Saudi Arabia ya faɗi, amma sai dai ba su ce komai ba, ba su yi commenting. Amma wayansu majiya sun ce shugaban, that is Crown Prince na Saudi Arabia Mohammed Salman ne ya kira Donald Trump ya gaya masa cewa kar ya kai hari ƙasar Iran saboda ba alheri ba ne, sulhu ya fi alheri. Sannan akwai ƙasashen da ba su nuna goyon bayansu da harin da Donald J. Trump ya ce zai kai a jiya ba. Akwai ƙasa kamar Qatar, akwai United Arab Emirates, akwai Turkey, akwai Pakistan. Duka wayannan ƙasashen sun ce ba su yarda Donald J. Trump ya kai hari a ƙasan Iran ba saboda harin bai da wani muhimmanci. Kamar yadda suka ce, Axios sun ruwaito cewa an fara tattaunawa da ƙasan Iran da Amerika, amma sai dai ba a cimma matsayin tattaunawa ba. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasashen Larabawa a hankali yanzu sun fara gane cewa matsalansu Isra'ila ne. Saboda abin da ya faru jiya, ƙasashe kamar Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates sun kira, sun nuna cewa sun nuna rashin jin daɗinsu da baƙin cikinsu da ƙudurin da Donald Trump ya ɗauka na ƙoƙarin zai kai hari a muhimman wurare a ƙasar Iran. Musamman Crown Prince na Saudi Arabia Mohammed Salman ya nuna cewa shi baya goyon baya, ya ce Donald J. Trump yana da son kansa kuma yana so ya destroying ƙasashensu na Larabawa, wato Gulf Cooperation Council, saboda ƙasa ƙwaya ɗaya. Ya ce saboda ƙasa ƙwaya ɗaya, ya ce ba za su yadda ba. Wannan gaskiya ne. Saboda ƙasan Isra'ila ne kaɗai, Isra'ila ne kaɗai Amerika ta nuna ta sa niyan cewa sai ta yi destroying ɗin ƙasan Iran kuma ba za ta ci nasara ba. Yes, saboda ƙasa ƙwaya ɗaya. Shi yasa Isra'ila sun san cewa one in one in za a gwabza yaƙi tsakaninsu da ƙasan Iran, Iran za ta ƙware su, Iran za ta yi nasara a kansu. Shi yasa suka laɓe a bayan Amerika saboda Amerika ta ringa yaƙan ƙasan Iran. Amerika ma ta yi ta gagara saboda a yaƙin nan da aka yi duniya ta gane cewa wanda suka yi nasara Iran ne suka yi nasara. Sun yi destroying ɗin all their US military bases da ke Gulf Cooperation Council. Duk wani sansanin soja sun yi destroying ɗin shi. Military asset ne, a'a military barrack ne, duk sun yi locating ɗinsu, sun yi destroying, kuma sun gane cewa Iran tana da wannan daman, tana da wannan capacity na destroying ɗin duk wani sojojin Amerika da ke ƙasashen Larabawa. Sun sani, sun san abin da Iran za su iya yi saboda Iran sun ce ba za su taɓa yin surrender ba, ba za su taɓa surrender ba akan wannan faɗa ɗin. Suka ce ba za su surrender ba. They are ready to defend their own sovereignty. Sun shirya kare ƙasansu, sun shirya kare mutanensu. Suka ce ba gudu ba ja da baya. Allah sa mu dace.